Tanfa'ul mu'minin. Ku tunatar domin tunatarwa tana amfanar mumini. Allah ka sanya mu daga cikin waɗannan masu imani wanda tunatarwa take amfanar su baki ɗaya. Da haka duk lokacin da mai nasiha ya tsaya zai nasiha, kar ya damu, ba sai ya zo da wani sabon abu ba wanda al'umma ba su sani ba. A'a, abin da ya kamata ya yi, ya yi ƙoƙarin wato ainihin faɗan abin da zai tunatar da kansa da kuma waɗanda suke gaban shi. Ba sharaɗi ba ne sai ya zo da wani sabon abu sannan har a wato ainihin fahimce shi. Bisa wannan dalili muke roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana fahimta a cikin al'amuranmu baki ɗaya. Babu shakka, a kamar ni na ɗau tsawon lokaci ban tsaya a nan gurin ba, sama da wata ɗaya, kuma akwai abubuwan da ya kamata a tunatar masu tarin yawa. To amma cikin abubuwa da muke fama da su na bidi'o'i na zamani da bidi'o'i da rayuwa ta kawo, akwai wani abu da ya faru tsakanin jiya da shekaran jiya da wasu 'yan uwa, wanda ƙarƙashi na ga ya kamata a faɗakar da 'yan uwa su san halin da ake ciki kuma a yi wa juna nasiha a kai. To amma kafin nan, Imamul Bukhari da Imamu Muslim, Allah ya ƙara musu haske da rahama a cikin kaburburansu, sun fitar da hadisi daga Abi Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda. Sa'id Al-Khudri yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce: La tattabi anna sanana man kana qablakum hadwal quzzati bil quzza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas da sannu za ku wato ainihin bi hanyar waɗanda suka zo kafin ku, bi ma'ana hanyar Yahudawa da kuma hanyar Nasara. Kaga musulmi ya koma sak yana koyi da wani Bayahude iri ɗaya, ko ya koma sak yana koyi da wani Kirista iri ɗaya, babu bambanci. Annabi ya ce hazuwal quzzati bil quzza, kamar takalmi wari da ɗan uwansa, haka za ka ga musulmi ya koma yana bin wanda ba musulmi ba kamar takalmi warin dama da na hagu, babu bambanci. Kamar yadda ka ga yadda aka tsaga takalmin hagu, idan ka kifa shi ka juya haka zai baka na dama, iri ɗaya ne, girman su ɗaya, number su ɗaya. Haka daidai da daidai zaka ga musulmi ya koma yana bin hanyar waɗanda suka zo kafin mu, bi ma'ana al-yahudu wan nasara. Daga cikin malamai da suka yi wa wannan hadisi sharhi, Allah ya ƙara musu yarda, sun faɗa suka ce: alhadis almazkur an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ilmun ko alamun min a'lami nubuwati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin na Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, alama ce daga cikin alamomi da suke nuni zuwa ga manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hadisan da suke tabbatar da Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Abin bai faru ba lokacinsa, ya ba da labari ne cewa al'umman nan tawa za a waye gari ta koma tana koyi da Yahudawa, ta koma tana koyi da Kiristoci, daidai da taku da taku, ɗani da ɗani, har inda wani a cikinsu ma zai auri mahaifiyarsa. To a wannan al'umman ma da sai an samu wanda zai wannan. Wa annabi ya ba da wannan labarin tun abin bai faru ba. Malamai suka ce point na farko, wannan hadisin ina nuni ga cewa lalle Annabi Muhammad ya tabbata manzo ne na Allah maɗaukakin sarki, wanda Allah ya turo shi daga cikin manzannin Allah. Gashi ya ba da labari, amma yau mu a duniya gashi muna kallo. A yau muna watan Disamba, ina jin 29 a yau, 30 ko? To alhamdulillah, muna 30 ga watan Disamba, wanda a wannan watan ne aka yi bikin Kirsimeti, a kuma satin da za mu shiga ne za a yi bikin Nuya. Yadda za ka ga musulmi suna shiri na Kirsimeti da na Nuya, abin sai ya baka tsoro, wai dama a cikin musulmai akwai Yahudawa ne ko?
Ko kuma a cikin musulmai akwai kiristoci ne, ko kuwa tare ake haɗuwa a yi bikin? Babu bambanci. Yadda suke sayan kaya, haka musulman suke saya. Ina nufin lalatattun musulmai, ba duka ba. Yadda suke aski munana don bikin, haka su ma musulman namu masu rauni su ma suke wannan aski da sa ƙananan kaya da yin biki da zuwa gurin fati. Abinda zai baka takaici ya baka tsoro, yadda suke shaye-shayen kayan maye su bugu su fita hayyacinsu a waɗannan kwanuka, haka za ka samu wasu musulmai suna shiga cikin maye wai don bikin Kirsimeti ko kuma bikin New Year. Yanzu haka ni na san mutumin da na san matashin da yana nan a ɗaure yanzu haka tun ran da ai Kirsimas, yana nan ya sha kayan maye na bikin Kirsimeti, kwanan shi 3 zuwa 4 har yau a ɗaure, bai san a yanayin da yake ba. Kuma musulmi ne, ɗan musulmi, uwar shi musulma, uban shi musulmi, amma saboda daɗi, saboda ɗan daɗi arna, ɗan daɗi Kirsimeti, ya je ya bugu, an sha kayan maye, an sha ice, an sha shisha, an sha kayayyaki na maye, har ya fita hayyacinsa da baya iya komai, an ɗaure shi. Kuma musulmi. A yayin da ni ban ma ga wani kafiri da aka ɗaure ba, ban ga wani arne ma da a ɗaure dan ya sha kayan maye na Kirsimeti ba, amma sai ga 'ya'yan musulmi suna zuwa suna buguwa domin wai murnar bikin Kirsimeti. Allah ka ƙara tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a. Da haka Annabi ya ce lallai za a waye gari wannan al'ummar sun koma suna koyi da Kiristoci wajen bukukuwansu da wajen tarurrukansu da wajen sanya kaya irin nasu na jahiliya. Sai ka samu musulmai sun yi tarayya da su. Akwai wanda a ce min ya ɓata kwana tun ana gobe Kirsimes ba a gan shi ba, ya ɓata, yana can tare da arna, ana can ana ta biki. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke da ban tsoro wanda al'umma suka yi tarayya da waɗanda ba musu ba a cikin wannan zamani. Muna roƙon Allah ka tsare mu. To Annabi ya riga ya ambata, manzo Allah ya yi gaskiya. Annabi ya faɗi hali kasirin min hadhihi al'umma, halayyar da yawa daga cikin wannan al'umma, fi ittiba'i sabili ghairil mu'minina, wajen bin hanyar da ba ta masu imani ba, wa mushahabatahum li ahli alkitabi min al-yahudi wan nasara, da kuma yin kamanceceniyar musulmi a yau da Yahudawa da kuma Kiristoci. A yau da yawan musulmai sun koma suna kwaikwayo, suna kamanceceniya da Yahudawa da Kiristoci akan komai. Akwai wanda yanzu duk kaga yayi wani salon aski, to wani ba Yahude ne ko wani Kirista ne yake da irin wannan askin ya kwaikwaye shi. In kaga ya sanya wata riga an yanka ta nan ko an tsaga nan, to wani arne ne a Ingila yake kwaikwayon irin wannan shigar tashi. Idan kaji ana kiran wani musulmi Messi, ko kaji ana kiran wani musulmi kaza, to yana koyi ne da wani makiyin Allah, makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma a yau in kai mai magana sai ya ce masoyin Annabi ne shi ko masoyin musulunci ne, amma shigarsa, maganarsa, mu'amalarsa ta koma yana koyi da wani makiyin Allah da makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma a zaton shi har yanzu shi musulmi ne. To abin da yake da hatsari shine duk wanda ka ɗauko ɗabi'arsa ko mu'amalarsa ko rayuwarsa ka kwaikwaye ta, ka sani yadda kaga ya birge ka a nan duniya ka kwaikwaye shi, kake tare da shi, haka zaka tashi da shi a ranar alkiyama. Manzo Allah ya faɗa ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamanceceniya da wasu mutane a wajen mu'amala, a wajen zamantakewa, a wajen dressing da wajen ci da sha, Annabi ya ce fa huwa minhum, yana tare da su. Ai fa huwa minhum yawmal qiyama, zai tashi tare da su a ranar alkiyama. Haka zaka tashi kafada da kafada da wanda kake kwaikwayonsa a duniya, sai ka tashi da shi majalisa ɗaya, inuwa ɗaya. Idan wuta yayi, ka yi wuta. Duk inda aka yi da shi, can za a yi da kai, domin shi yake burge ka. Duk mutanen kirkin duniya ba mai burge ka sai wannan ba Yahudan ko wannan Kiristan. Wannan yana daga cikin halin da al'ummar mu take ciki a yau, kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba. To malamai sun raba kwaikwayon gida biyu zuwa uku. Idan musulmi ya ɗabi'antu da wata ɗabi'a ta wani kafiri ko ta wani bayahude ko ta wani kirista, yana irin wannan halayyar ko wannan ɗabi'ar wanda yana da alaƙa da aƙida ne, ƙuduri ne na aƙida, kai tarayya da su kamar da'awar da suke na allantaka.
Tuba ya dawo musulunci ko kuma ya ci gaba da zama da 'yan uwansu kafirai. Amma dai duk wani abu na kafirci da ya ka shafi shine abin da ya raba gari tsakanin musulunci da yahudanci, musulunci da kiristanci, sai kai tarayya da su a cikinsa, ka sani imaninka ya warware. Domin yana daga cikin ma'anar la ilaha illallahu shine ka kafirce ma dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba, ka kafirce masa, ka ɗau a ƙiyayya da shi, ka ƙulla adawa, ka ja daga tsakaninka da shi. Wannan yana daga ciki, shine ma'anar wabada bainana wa bainakumul adawata wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Haka Annabi Ibrahim ya faɗa, ya ce da kafirai, ya gaya mu kiristoci da yahudawan duniya, baƙaƙe ma ba irin na yau ba, baƙaƙen arnan masu bautar itace, masu bautar Lata da Uzza, masu bautar wato ainihin gumaka na asali. Annabi Ibrahim ya ce da su wabada bainana wa bainakumul adawa, ya ce na ƙulla adawa tsakanina da ku, wal baghda'u, da ƙiyayya, na ƙulla ƙiyayya da adawa da gaba tsakanina da ku abadan, ya ce har abada. Babu wani zamantakewa mai daɗi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba wajen abin da yake bauta wanda ba Allah ba. Ba wani abu da zai haɗa ka da shi ka taya shi murna wajen da'awar abin da yake yi na kafirci. Babu wannan a imani, babu wannan a musulunci. Yace wa bada bainana wa bainakumul adawata wal baghda'u abadan, ya ce na kulle kiyayya da adawa tsakanina da ku har abada. Sharadin na shirya da ku, na ci tare da ku, na yi mu'amala tare da ku, ya ce hatta tu'minu billahi, sai in kun yadda kun zo kun yi imani da Allah, kun daina bautar Jesus, kun daina bautar Uzairu, kun daina bautar dukkan wani abu wanda ba Allah ba, kun daina cewa Allah uku ne, Allah Allah Allah, Annabi Isa Allah, Maryam Allah. Yace hatta tu'minu billahi, har sai kun yi imani da Allah, shi kadai ne wanda ya cancanta da abauta masa, shi kadai a duniya, shine wanda ya cancanta da bauta a sama, shine wanda ya cancanta da bauta a ƙasa, shine wanda ya cancanta da bauta a gurin dukkan halittu. Yace sai kun yarda da wannan a matsayin aqida, sannan zan shirya ni da ku. Shine ma'anar hatta tu'minu billahi wahda. To sai ka samu musulmi kuma wai yana wannan taron, wai yana taya kafirai wai murna, wai da shi ake yi, wai har ka samu ƴaƴanmu na musulmi sun fi zaƙewa cikin bukukuwan ma sama ma da arnan. Ka duba wannan bakin ciki da abun bakanta rai. Idan taron yana da alaka da aqida, ku je ku karanta Kitabut Tauhid na Ibn Abdul Wahhab. Yin taro na biki na Idi a wani guri da ake bautar wani Allah, ko da kai bautar Allah zaka yi, bai halatta ba. Bautawa Allah a gurin da ake bautar wani Allah bai halatta ba. Ba wai kai ma za ka bauta mai, a'a, kai Allah za ka bautawa a gurin da wani Allah ake bautawa bai halatta ba, saboda nisantar da kai da Allah yake yi game da shirka da danginta. Amma me ya kai musulmi tarayya da kafirai? Shi yasa mun faɗa ko kwanan nan, wani da ya zo ya wasu maganganu, the father of all, wannan kalmar ya kira Allah uban kowa, muka ce ma'anar ta kafirci ne. Wajibi musulmi ya san kalmomin da zai riƙa amfani da su. Akwai kalmar da yinta yana fitar da mai da yinta daga musulunci. Ba yadda za a yi kana musulmi ka ce the father of all, Allah uban kowa, bayan Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mutane suna musulunci, amma magana ma ta musulunci wacce ta shafi aqida, mutane ba san ya za su mu'amalanci addinin su ba, ba san ya za su mu'amalanci Allah ba. A musulunci akwai magana da yin ta kafirci ne. Kamar ba wai aiki kare kawai ba ne, akwai aikin da ke fitar da mutum daga musulunci, haka akwai furucin da ke fitar da mutum daga musulunci. Irin wannan tarayya da kafirai wajen bukukuwansu, ko ga kawai mutum musulmi ya fito kawai yana taya su murna, barka, happy Kirsimeti, happy kaza, saboda tsabar rashin sanin addinin musulunci.
Rashin karatu na damun mutane. Ya halatta ka je biki na arne in zai aurar ko zai aura, wannan mu'amala ne. Ya halatta ka saya da kai da shi, amma abin da ya shafi shi ya raba tsakaninka da shi baka shiga. Amma wani wai yana jin tsoro kai a ce mai happy Christmas ishiru, wai ko ya rasa amsa da wai a ce yana da tsananin addini. To kar kai tsananin addini, maza ka mutu ka koma arne. Shi ya raba, in ba dun wannan ba babu bambanci tsakaninka da su. Babu, ba dun wannan da'awar da suke ba, wallahi da kai da su abu guda ne. Amma shi ya raba gari tsakaninmu da su. Shine ma'anar la ilaha illallah, shine ma'anar Allahu ahad, shine ma'anar Allahu samad, shine ma'anar lam yalid wa lam yulad. Malamai suka ce idan tarayya da su din a wani abu ne da ya shafi mu'amala, kamar bukukuwan da muke zuwa muna kwaikwaya, irin bikin birthday, to wannan yakan zama haramun, bai kai ga kafirci ba. Biki na birthday wanda gashi nan shi ma yau al'umma mu ta kirkiro shi gaba ɗaya. Yadda muke birthday, ko su da suka kirkiro ba sa yi haka. Yanzu yana nan birthday ya kasu kashi kashi, duk shekara sai ka yi. Akwai wasu 'yan bida'a da suka yi kwanan nan, 'yan bida'an Yahudawa, 'yan bida'an 'yan boko, wai cikarsu shekara 10 wai da aure da matansu, suka haɗu su huɗu, wai sun shekara goma goma da yin aure. Wannan na da yara takwas, wannan na da yara shida, wannan na da kaza, wai wani biki ne, wai wedding ceremony ko menene. Shi ma wani yahudanci ne. Mutum na musulmi ya rasa da wanda zai riƙa koyi sai ba yahude. Wai ka cika shekara 10 da matarka, ka ji yahudanci. To cika shekara 10 da matarka shine me? Magana ne na haƙƙi. Ba wai ka je a taro ai party, wai ai kaɗa, ai rawa, ai hotuna, ai waye, wai kun cika bikin shekara 10. Rayuwa na karewa, gashi nan kai da ita duk kun tsufa. Yara 10 kuna zuwa kuna sunnanta ma yaran ku wani abun kunya. Inda yarinyar da ta taso babanta yana bikin cikar shekara kaza da maman shi, kai ka isa ka hana ta party? Ka isa ka hana ta birthday? Ka tansa mata wani yahudanci a zuciya. Mu a musulunci, shi musulmi bai da wani biki, bai da wani biki shar'iyyan in ba guda biyun nan ba. Duk wani biki bayan wannan ba shari'a ba ne. Ba mu da wani biki bayan bikin sallah na ƙarama sai sallah na babbar sallah. Biki na shari'a da ya zama dole, ba mu da wani biki bayan wannan. Amma dai ga malamai nan ba haka ne ko? Babu. Mutane su ta kirkiro ma kansu. To don haka mutane su yi takatsantsan. Idan yana da alaka da mu'amala, wannan tarayyar sai ta zama haramun. Amma in yana da alaka da aƙida kamar wannan na bikin Christmas, to mu sani cewa yana fitar da mutum daga musulunci. To yaran mu dai yanzu da yawa suna nan a daure tunda suka shaye shayen Kirsimeti. Ga luya nan zuwa. Ya rage gare mu. Allah ya sa mu dace. Ya rage gare mu mu yi taka tsantsan, mu kula, mu kuma ja kunne ga abin da za mu iya yi mu da baki mun sanar, saura iyaye kuma abin da za su iya yi na aiki ko hanawa. Allahu a'lam wa billahi tawfiq. Dan zan tsaya saboda lokaci, Allah ya kawo liman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.